Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na kan hanyar sa ta zuwa Isra'ila domin ƙoƙarin farfaɗo da batun tsagaita wuta a Gaza. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama a Lebanon, inda ta kashe mutum huɗu a kusa da wani asibitin gwamnati. A jamhuriyar Nijar, manoma ne suka fara korafi kan wani mataki da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na haramta fitar da wasu nau'ukan kayayyakin gona daga ƙasar, inda akasari suka ce matakin na iya sanya su a wani mawuyacin hali.
Dan an ce za a ci wake nan a hana hudda shi Najeriya, ba mu isa mu cinye shi ba. Sai kaga an sai da tiya dala 30, abinda muka so wake a Talata an so shi dala 170, kuma an zo yanzu a nan Damagaram kuma ana cewa 160.
Wasu ɗaliban Najeriya 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda ke karatu a ƙasar Cyprus sun koka kan yanayin da suka tsinci kansu, inda suka yi zargin cewa gwamnatin jihar ta yi watsi da su da lamarin karatunsu na tsawon shekaru.
Ba mu je gida ba for almost 5 years yanzu tunda mun ka baro iyayenmu. Kaga shi ma wata babbar damuwa ce gare mu. Muna ji muna gani ba mu da halin da za mu koma musu saboda matsalolin ga rayuwa babu tabbas. Wasu ma sun rasa iyayensu, muna nan.
To, za kuma mu je jihar Sokoton Najeriya, inda wani shiri na ministan birnin tarayya Nyesom Wike ya da ya bullo da shi ke neman tayar da kura a reshen jam'iyyar PDP na jihar. To amma kafin nan, bari na fara da karanto labaran duniya. Nan da 'yan sa'o'i kaɗan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai isa Isra'ila don ƙoƙarin farfaɗo da batun tsagaita wuta a Gaza da kuma tattaunawa kan sako mutanen da aka yi garkuwa da su. An da shirya ziyarar ne bayan kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar, lokacin da gwamnatin Biden ta ga cewa dama ta samu ta farfaɗo da tattaunawar diflomasiya. Sai dai Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana ƙarara cewa ba zai daina kai hare-hare ba har sai an murƙushe Hamas. Mai yiwuwa dai yanzu Mr. Blinken zai mayar da hankali ne kan yadda za a yi da Gaza bayan rikicin, kuma zai matsawa Isra'ila kan barin kayan agaji su shiga arewacin zirin. Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ta sama a Lebanon cikin dare. An kashe mutane huɗu da suka hada da ƙaramin yaro ɗaya a wani harin da aka kai a kusa da asibitin Rafik Hariri da ke kudancin birnin Beirut.
Local media reported that the Hariri Public Hospital building itself wasn't directly hit.
Wakilin BBC ya ce kafafen yada labarai na cikin gida sun bayyana cewa harin bai shafi ginin asibitin kai tsaye ba, amma dama baya cikin wuraren da sojojin Isra'ila suka sanar cewa za su kai wa hari. An kuma kai wasu hare-haren a kusa da babban filin jirgin saman Lebanon. Ƙungiyar Hezbollah a nata ɓangaren ta ci gaba da kai harba rokoki zuwa arewacin Isra'ila. A yau Talata ne shugaban Putin na Rasha zai kasance mai masaukin baki ga tawagogi 36 daga ƙasashen da za su halarci taron ƙasashe masu tasowa na BRICS. Fadar Kremlin dai ta ce babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ma zai halarci taron, ko da yake mai magana da yawun Antonio Guterres bai ba da tabbacin hakan ba. Moscow ta ce taron wata shaida ce da ke nuna cewa ƙoƙarin da ƙasashen yammacin Turai ke yi na mayar da Rasha saniyar ware saboda mamayar da ta yi wa Ukraine ya ci tura.
The Kremlin will urge member states to agree on a new cross-border payment system.
Wakilin BBC ya ce fadar Kremlin za ta matsa lamba don kulla yarjejeniya kan sabon tsarin hada-hadar kuɗi tsakanin ƙasashen wanda babu ruwansa da dalan Amurka. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a ƙasar Peru ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Alejandro Toledo hukuncin ɗaurin shekaru 26 a gidan yari bisa samunsa da laifin almundahana da kuma halasta kuɗaɗen haram. Masu gabatar da ƙara sun ce ya karɓi fiye da dala miliyan 30 a matsayin cin hanci daga wani kamfanin gine-gine na Brazil wanda aka bashi kwangilar gina titi a kudancin Peru. Jose Domingo Perez shine babban mai gabatar da ƙara na Peru.
Es una sentencia histórica, es una sentencia contra un expresidente de la República.
Ya ce wannan hukunci ne mai cike da tarihi, wannan hukunci ne da aka yi wa tsohon shugaban ƙasa, kuma saƙo ne cewa babu wanda ya fi ƙarfin doka a ƙasar mu. Toledo mai shekara 77 ya yi mulki ne daga shekarar 2001 zuwa shekarar 2006. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga gwamnatin Indonesia da ta kuɓutar da wani jirgin ruwa cike da 'yan gudun hijirar Rohingya fiye da 100. Jirgin da yana nan ne a kafe a gabar tekun lardin Aceh da ke yammacin Indonesia. A makon da ya gabata an kai biyar daga cikin 'yan gudun hijiran zuwa asibiti.
Ana dai ci gaba da tattaunawa tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da gwamnatin ƙasar. A kowace shekara dubban 'yan kabilar Rohingya suna tserewa daga Myanmar inda ake musguna musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda nan gaba kaɗan sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai isa birnin Tel Aviv a ziyararsa ta 11 zuwa Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙin Gaza. Ana dai sa ran zai gana da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kafin daga bisani ya zarce ƙasashen Larabawa, inda zai nemi shawo kan masu ruwa da tsaki domin komawa teburin sulhu domin cimma tsagaita wuta da kuma sako 'yan Isra'ilan da aka yi garkuwa da su. Ga fasarar rahoton Tom Bateman.
An tsara wannan ziyara ne a cikin gaggawa, jim kaɗan bayan Isra'ila ta kashe shugaban Hamas Yahya Sinwar, kuma gwamnatin shugaba Biden na ganin cewa wannan dama ce ta samu ta sake shigar da buƙatar tsagaita wuta a Gaza. Sai dai ana ganin cewa tuntuni ya kamata ta yi wannan huɓɓasa, domin a yanzu lamarin ya ƙara rincaɓewa. Duk da cewa a baya Amurka ta ɗora wa Hamas alhakin kawo cikas ga shirin saboda ficewa da ƙungiyar ta yi daga zaman tattaunawar a baya. Shi ma Mr. Netanyahu ya nuna kafiya a lokacin. Akan haka ne ma wasu ke ganin cewa da wuya a iya cimma wata nasara a cikin gaggawa. Amurkawa dai sun yarda cewa a yanzu babu wani da aka sani a hukumance da zai iya zaman tattaunawa daga ɓangaren Hamas, ƙungiyar da a yanzu take cikin yanayi na neman naɗin sabon jagora, wadda kuma babu tabbacin za ta sake yarda da buƙatar zama kan teburin sulhun. Saboda haka, ana ganin Mr. Blinken zai mayar da hankali ga tayin tanadin shugabanci a Gaza a ƙarshen yaƙin, kuma zai matsa lamba ga Isra'ila don ta amince da buƙatar buɗe hanya domin kai agaji Gaza, inda masu aikin ceto ke cewa mutane na cikin mawuyacin hali na yunwa da rashin kayan buƙatun rayuwa.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton Tom Bateman. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar, wani ɓangare na jam'iyyar PDP jihar ya nuna goyon baya ga ministan birnin tarayyar Najeriya Nyesom Wike sakamakon shirinsa na tallafawa 'ya'yan jam'iyyar da kuɗaɗe da kuma kayan abinci a ƙananan hukumomi 23 da ke faɗin jihar. To sai dai ɓangaren shugabancin jam'iyyar ta PDP na tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal sun yi gum da bakinsu game da wannan mataki na Wike da wasu ke fasarawa da shirin karɓe ikon tafiyar da jam'iyyar a jihar ta Sokoto. Ga rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana.
Wannan neman goyon bayan al'ummar jihar Sokoto a matakin ƙananan hukumominta 23 na zama irin sa na farko da wani jigo a jam'iyyar ta PDP daga wajen jihar ya fito da shi. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Nyesom Wike dai ya nemi wannan tafiya ta neman goyon bayan 'yan jam'iyyar tasu tare da zamar saka musu ta hanyar samar da tallafi mai gwabi da zai tsaya ga 'yan jam'iyyar kaɗai, da ya haɗa da kuɗi da kayan abinci da sauransu. To shin ko me manufar wannan mataki na Wike na zaɓar jihar Sokoto a matsayin matakin farko domin ba ta tallafi? Alhaji Ahmad Abdullahi Oil and Gas shine shugaban ƙungiyar 'yan jam'iyyar PDP ɓangaren Wike a jihar ta Sokoto.
Nyesom Wike ya neme mu a nan jihar Sokoto da mu zo mu yi tafiyarsa. Ya ce to mu kira ƙungiyoyi 23 local government domin ya rinka tallafa musu kamin lokacin zaɓe ya zo.
A ita jihar Sokoto an san tana da wasu jigajigai ko jagororinta kamar shi tsohon gwamnan jihar Alhaji Aminu Waziri Tambuwal da kuma Attahiru Dalhatu Bafarawa, waɗanda ana ganin kamar su ne uwayen jam'iyyar. Shin shi wannan matakin na ministan birnin tarayya Nyesom Wike yayi ne tare da tafiyar su don tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ce aka yi, ba shi ne kuke mubaya'a ba?
Duk wanda yake jihar Sokoto ya san mu 'yan PDP ne, kuma ba gudu ba ja da baya.
Ana ganin kamar in har kun rungumi wani wanda yake ba asalin ɗan jiha ba, kuka yi wannan kamar gaban kanku, kamar kuna yi wa jam'iyyar wani ɓangare ne.
Nyesom Wike ɗan PDP ne ko ɗan wata jam'iyya, ko a wani gefe ya zo, in dai cikin PDP ne za mu karɓe shi. Mutane sun karɓa kira sosai. Akwai mutane 'yan kasuwa waɗanda sun yi PDP nan sun sa jarin su, wasu ma sun karkare. To ina ga tallafi ya zo musu, ya za su ji a rayuwarsu?
Ganin cewa jam'iyyar na da tsarin shugabanci a jihar, ga kuma jigajiganta, wato tsofaffin gwamnonin jihar guda biyu, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa da Aminu Waziri Tambuwal, ya sa wasu ke zargin anya ba wani sabon ɓangare ne ake kirkira wa jam'iyyar ba. Yusuf Bunu Kehe shine ya jagoranci shirya taron da magoya bayan ɓangaren na Wike suka yi a jihar Sokoto, ya kare wannan zargi.
Ban bangaranci kamar yadda muka yi bayani ta wajen taro. An magana akwai mutanen da suka Bafarawa siyasance, Da PDP kuma akwai wanda a wajen shi Aminu Waziri. Mu kuma muna tsakiyar su, kowa namu ne. Don abin da muka magana, abubuwan da ke haɗa jam'iyya, sannan kuma mutane su samu sukunin yin siyasa. Kowane ɓangare gaskiya an tallafa kuma za a tallafa musu, amma ba a ce a yi wariya ba ko a je wajen shi Bafarawa a taimaka ma 'yan ɓangare ne don su yi ƙarfin wancan ko wancan a'a.
Kazalika na tuntubi ɓangarorin jam'iyyar da suka hada da na tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal domin jin ra'ayinsu akan wannan neman goyon bayan da Nyesom Wike yi ga 'yan jam'iyyar da ke jihar Sokoto. Sakataren watsa labaran jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Alhaji Hassan Sahabi Sayin Nawal, ya shaida min cewa ba su da masaniya game da haka, kuma a yanzu ba za su ce komai ba tukuna. Ana dai ganin hakan bai rasa nasaba da kalaman Wike na cewa zai karɓe iko da jam'iyyar a matakin jihohi tun daga lokacin da gwamnan PDP suka nuna goyon baya ga gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara, wanda hakan ya sa wasu na ganin matakin Wike na fara kutsa jihohi irin Sokoto mai tsarin shugabanci na tsohon gwamnan jihar Aminu Waziri Tambuwal na matsayin wani mataki mai kama da karɓe ikon shugabanci daga hannunsa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa a jihar Sokoto sai mu je ga batun noma duk dai a Najeriya, inda ƙungiyar manoman kaji a ƙasar ta yi gargaɗin cewa za a shiga fatarar kwai sakamakon hauhawar farashin abincin kaji da ke barazana da kiwon kajin. Ƙungiyar dai ta ce farashin kwai zai ninka, inda tuni aka yi hasashen cewa kiret ɗin kwai zai zarta ₦10,000 a Najeriya idan ba a ɗauki mataki ba. A hirarsa da Awal Ahmad Janyau, Dr. Usman Gwarzo, shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji ta jihar Kano, ya ce kusan kashi 80 cikin 100 na gidajen kajin sun daina aiki.
Ba dai abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali, in ka duba mai daga ran da gwamnati ta yi tsawa daga shekara ɗaya da wuce zuwa yanzu, ai mun ga inda muka samu kanmu. Sai ya kasance manoma kaji sai dai su rage kajinsu yau da gobe, wasu ma suka rufe. Kamar mu a Kano sai da kashi 80 cikin 100 na manomanmu suka rufe gonakinsu, wanda tsadar kayayyakin sarrafawa ne ya jawo, wanda kuma gwamnati tana da abin da za ta yi a kai ba ta yi komai ba. To wannan abin na ɗaya shi ya jawo na biyu, aka ƙarke da cewa yanzu gonakin da ke samar da ƙwan nan yanzu sun ƙare. Kayayyakin da ake haɗa maganin nan ba sauka suka yi ba, sannan ga ƙwan bai isa ba.
Ya kake kallon wannan zai shafi kasuwar kwai, ɗaya daga cikin abincin da ake gani yana da muhimmanci ga lafiya?
Ni likita ne na mutane, na duba ba wani magani abinci guda ɗaya da Allah ya yi shi a dunƙule duk wani abin da ɗan adam yake buƙata yana ciki kamar ƙwai. Kuma daman shi ne yake zuwa hannun talaka. Lokacin da da muke da manyan gonaki, wanda yake da gona babba zai iya sayar da ƙwan shi da sauƙi. To yanzu wannan yanayin da aka shiga ya mai da kowa ƙaramin manomi. Dan yanzu in yau ka ce yanzu kana neman ƙwai, aiki ya dube ka.
Don haka kana ganin kwai a nan gaba kusan zai lunka adadin kuɗin da ake sayan sa ma yanzu?
In dai ba a ɗau mataki a kan wannan abubuwa ba. Na ɗaya, wato hatsin nan da muke sarrafawa. Na biyu, energy, wato mai da muke siye mu niƙa abincin nan. Na uku, kuɗin safara. Duk wannan abubuwan da kake hahhaɗawa biya musu kuɗin mota kake, kuma yanzu ka san inda kuɗin mota suke. Sannan wannan abu da yake ta ƙaruwa, kuɗin mai bai tsaya ba. Sannan dala ɗin nan bata tsaya ba, saboda kashi 30 cikin 100 abin da muke amfani da shi a gonaki daga waje ake shigo da shi.
Babu wata hanya da kila za ku iya samun abincin da cikin gida Najeriya ba sai an jira an dogara da na waje ba?
Kashi 70 cikin 100 na abin da muke amfani da shi wajen kiwon kaza a Najeriya ake yin shi. Masara ce, waken soya, dussa.
To wani zai mamakin me yasa ake kuma kukan cewa komi ya yi tsada, ganin cewa kuma kana magana sai an shigo da wasu abubuwa.
Akwai abubuwan da muke kira amino acid da premix wanda ba a yi a Najeriya. Su ne kamar kashi 30 cikin 100. Amma uwar tafiya kashi 70, dussa alkama da muke sayan ta 6,000 da wani abu bara, yanzu sai da ta kai 18,000. Soya yanzu da kuɗinka yanzu aka ce kana neman soya ba za ka samu ba. Masara kuma kaga yadda muke ake gasa da tsakanin mutum da dabba
Yanzu me kuke so a yi, musamman gwamnati ta yi?
ɗin. An samu na ɗaya a yi mana wannan subsidy na hatsi. Gwamnati tana da sito-sito na hatsi. Yau ka ba wa masu kiwon kaji wadataccen masara, to insha Allahu a kasuwa ma za ka ga an daina rububinta. Sannan na biyu, dole mu samar da hanya bankuna su rinƙa ba mu farashin dala. Gwamnati ta san Da saboda shi ne gatan talaka, kuma mu manoma mun daɗe muna wa jama'a subsidy, dole kukan yayi yawa akan ƙwai. Amma kaga ai da kilan nama da kiret ɗin ƙwai tare suke tafiya, yanzu ko ai ba haka suke ba.
Dr. Usman Gwarzo kenan, shugaban ƙungiyar masu kiwon kaji ta jihar Kano. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na kan hanyarsa ta zuwa Isra'ila domin ƙoƙarin farfaɗo da batun tsagaita wuta a Gaza. To gaba a shirin zamu je Ghana, inda jam'iyyun siyasa ke zafafa yaƙin neman ƙuri'u a babban zaɓen ƙasar mai karatowa. Amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda manoma suka fara kokawa kan wani mataki da shugaban mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya wa hannu a tsakiyar makon jiya, mai hani ga fitar da wasu nau'uka na kayayyakin gona da suka hada da wake zuwa ƙasashen waje. Lamarin da tuni ya jawo karyewar farashin wake a kasuwannin ƙasar, abin da manoma ke cewa zai jefa su cikin mawuyacin hali. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Babbar kadaran manomi ita ce wake. Wani manomi shine zai ɗauki waken shi ya saida, zai aurar da ɗiyan shi maza ko mata, zai saida waken nan ya ƙarasa gyaran gonakan shi kamar su kala, su tattara gyaɗa da sauran kayan gona dai. To wannan waken shine ƙaryan manomi ya sauya ya sayi abincin da bashi da shi kamar su maka, shinkawa, mai, kayan miya. To yau sai aka ce wannan wake an hana hudda shi, ya koma ƙasa ya karye.
Mamman Lawan Abdu kenan, wani manomi a jihar Damagaram ta jamhuriyar Nijar, yana zayyana amfanin wake gare su manoma. A makon da ya gabata ne dai shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya sa hannu kan wata takarda da ke hani ga fitar da kayayyakin abinci da aka noma ƙasar, dangin hatsi, shinkafa, dawa, masara, wake da kuma dawa zuwa ƙasashen waje da zaran dai ba ƙasashen Mali ba ne ko Burkina Faso. Sai dai wannan mataki tuni ya fara haifar da koma baya ba wai ga manoman ba kaɗai, hatta masu sana'ar kacare da ke saye da sai da kayayyakin abincin, waɗanda ta bakin Lauli Ofisa da ke sana'ar saye da sai da kayayyakin abincin a kasuwar Damagaram ke cewa su dai bakinsu addu'a.
Mu ba abin da za mu ce ko mu ɓata shi ko kuma mu yi abin da ba shi ba, mu ba ma wannan ciki. Allah kawo mana sauƙin abin kawai. Masara ba a kai ta can, kuma su ma suna da gero, kuma geron mu na nan ba a kai shi can, damu daga can ake kai shi nan. Kenan mu kawai namu mu wake ne dama, wanda daga nan dai muke hudda shi waje kawai. Kuma ya yi ƙarfin cin nan gaskiya, dan an ce za a ci wake nan a hana hudda shi Najeriya, ba mu isa mu cinye shi ba. Sai kaga an sai da tiya dala 30. Abin da muka so wake a Talata an so yi dala 170, kuma an zo yanzu a nan Damagaram kuma ana cewa 160. Banda wahalar shiga mota, ga kuɗin yara wanda suka auna, ga komi, ga wahalar da aka yi mashi.
Ko da yake Alhaji Inusa Saddi, wani ɗan kasuwa da ke wannan harka a Damagaram, cewa a dai hattara don gudun kar cibi ya zamo ƙari.
Ita gwamnati ta fi kowa tsinkaye, duk abin da ta yi tana ganin shine mafi a'ala, shine ya cancanta ga talakawanta. To kuma sai dai akwai abin da ana sara ana duban bakin gatari. In an hana hudda hatsi, an hana hudda shinkafa, a wurina ya yi daidai, alheri ne kashi 100%. In an hana kuma hudda wake da shi da gyaɗa da riɗi, wannan kuma an kassara tattalin arzikin ƙasa kan shi nake gani wa. Amma saboda mu wake a nan Nijar dai muna noma shi, amma ba ma amfani da shi. Kashi 97 yana huta ne. Kenan in gwamnati ta hana hudda wake, za a naƙasar da masu kasuwancin da kuma shi kanshi talakan.
Sai dai sanarwar gwamnatin ta ce shugaban majalisar ta CNSP ya yanke shawarar ne domin wadatar da kasuwannin cikin gida don samar da kayan masarufi. Ta hakan ne kuma sanarwar manema labaran ta kara da cewa gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace don baiwa manoman damar cin gajiyar albarkatun gonar da suka noma, tare kuma da umartar ministan da ke kula da harkokin kasuwanci, gwamnonin jihohi, shugabannin gundumomi da wakilan ƙananan hukumomi da na garuruwa, kowane gwargwadon abin da ya dace da su tabbatar da wannan mataki.
To a gaida Tchima Illa Issoufou. To daga batun noma a jamhuriyar Nijar kuma sai mu je ga batun siyasa a Ghana, inda jam'iyyun siyasa a ƙasar, musamman NPP mai mulki da kuma NDC, ke ci gaba da fafatawa a yunkurinsu na samun tagomashi daga masu kaɗa ƙuri'a da ke zangonnin ƙasar da aka kafa don baƙin haure. Ana ta yunkurin jam'iyya mai mulki ta NPP ta yi ƙarin haske kan nasarorin da ta samu na samar da ci gaba ga al'ummar zangonni, tare da baje kolin irin rawar da ta taka a baya da wanda take shirin takawa a cikin wani shirin yaƙin neman zaɓe na musamman ga 'yan zango mai taken Zango Gaskiya Forum. Ga rahoton da wakilin Fahad Adam ya haɗa mana.
Yayin da sauran ƙasa da wata 2 a gudanar da zaɓen gama gari a ƙasar Ghana, jam'iyyun siyasa ƙasar, musamman manya na NPP da NDC, na ci gaba da ƙara ƙaimi wurin tallatar da manufofinsu ga masu jefa ƙuri'a da suka fito daga zango domin ƙara samun tagomashi. Inda ko a ƙarshen mako jam'iyya mai mulki ta NPP ta yi baje kolin irin rawar da ta taka da kuma wadda take shirin takawa da zimmar samun ƙarin ƙuri'u daga mazauna zangonnin ƙasar, mai taken Zango Gaskiya Forum. Alhaji Ben Abdallah Banda shine shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen NPP na mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
From 2008 to 2016, for 8 years running, NDC ba su yi ma yan zango komi ba. She 2016 mu NPP mun yi alkawali cewa in Allah ya da muka win, za mu gabatar da Zango Development Fund. Da muka zo she muka kafa Ministry for Zango akan hanyar doka, kuma muka kawo Zango Development Fund wanda a yau ta yi ayyuka a bisan jagorancin mataimakin shugaban kasa guda guda 400. Hanyar da za mu yi mu magance matsalolinmu waɗanda muke fuskanta a zango shine ilimi. Shi yasa wai zai gina 16 model Islamic senior high schools wanda kowane region duka mun karɓi kasa, takardunan kasan nan ya yi ready. Da wannan shekara za mu fara guda guda uku, domin wani yanayin da tattalin arzikin ta shiga cikin nan shi sa ba mu ya mun fara, amma insha Allah wani ya zo zai fara wannan.
Miliyoyin matasa ne a ƙasar ta Ghana suke fama da rashin aiki, abin da ya sa kenan dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar, ciki har da mai mulki ta NPP, ta ce sun duƙufa tukuru domin ƙirƙiro ayyuka ga matasa, musamman na zango, kamar yadda Alhaji Ben Abdallah ya yi ƙarin bayani ga manema labarai.
Shi ne na biyu, mataimakin shugaban kasa wai zai kirkiro ayyuka for matasa, digitalization related jobs for matasan Ghana. Matasan Ghana da na zango su ne tushen Ghana, domin an mutumin zango matasa ko kuma matashiya na da aikin yi, sugar da rice da milk wannan ba wani abu ba ne, ba wannan muke buƙata ba. Abinda muke buƙata a zango a yau shine matasan su samu aikin yi. Abinda muke buƙata a zango shine a samu development a zango.
Ba shakka zangonnai a ƙasar Ghana suna kan gaba a wurin taka muhimmiyar rawa wurin zaɓen wanda zai zama shugaban ƙasa har ma da 'yan majalisu, lamarin da ya sa jam'iyyun siyasa kenan suke rage-rage wurin tallatar musu da manufofinsu a cikin shiri na musamman wanda ya mayar da hankali kacokan kan cigaban zangonnan. Ita ma dai babbar jam'iyyar adawa ta NDC ta ce nan ba da jimawa ba za ta yi ita ma nata baje kolin manufofin domin yin bayani. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda wasu ɗaliban ƙasar 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda ke karatu a fannoni daban-daban a ƙasar Cyprus suka koka game da yadda suka ce gwamnatin jihar ta yi watsi da su ba tare da biyan kuɗaɗen karatunsu da na abinci da kuma na haya wuraren da suke zaune ba, abin da ya kai ga hukumomin jami'o'in da suke karatu dakatar da wasunsu. Ɗaliban dai, musamman mata da wasunsu suka shafe shekaru a ƙasar, sun bayyana halin talauci da rashin damar zuwa asibiti baya ga tsangwama da suke fuskanta tsawon shekaru, abin da hakan ke barazanar jefa su aikata ba daidai ba. To ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Ɗaliban waɗanda ke cikin halin damuwa a bisa dalilin rashin kuɗin abinci da wuraren zama da fuskantar barazanar kora daga ƙasar sakamakon fasgon su na tafiye-tafiye ma ya ƙara aiki, sun ce duk wani koke da magiya da roƙo sun yi, amma har yanzu gwamnatin jihar Zamfara ta biris da wannan hali da suka tsinci kansu. Ga ma abin da ɗaya daga cikin ɗaliban ke cewa.
Tun a lokacin tsohon gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun aka buɗe scholarship, muka cika, aka ɗauke mu, aka kawo mu karatu a ƙasar Cyprus mu 93. To wahalolin rayuwa ya samu dawo mu 88. An turo mu dai karatu, kuma gwamnati ta yi cewa ta ɗauki nauyin karatun mu 100%, cewa za a ba mu accommodation da abinci da kuma biya mana kuɗin makaranta. Tun daga karatun da aka turo mu mu yi Ana biyan gwamnati bashi, ba a biya wannan bashin ba. Hukumar makaranta ta yi haƙuri, ta yi haƙuri har ta gaji. Sannan in ka dawo kuma kan kuɗin abinci, tun 2022 gwamnatin Zamfara ba ta ƙara ba mu wani abu da ya shafi kuɗin abinci ba.
Galibinsu waɗanda ke karatun fannonin ilimin haɗa magunguna da na ɓangaren makamashi da sauransu sun ce an raba su da iyayensu shekara 5 kenan, ga kuma rashin sanin tabbas game da makomar karatunsu a cewar wannan ɗaliba.
Haka muke zaune, iyayenmu suka ƙoƙarin taimaka mana ta ɓangaren kuɗin abinci, tunda musamman mata da ba wani hali gare su ba, amma suna iya ƙoƙarin su su turo mana abin da za mu sayi kayan abinci da shi. Mun bi duk hanyoyin da ya kamata mu bi, amma har yanzu abubuwa ba su daidaita ba.
Ya matsayin shi karatun naku?
Karatun mu gaskiya mu ba mu ma san matsayin shi ba. Mun yi missing semesters guda biyu, shekara guda kenan. Ga ita ma wagga semester yanzu an yi nisa, kaga in ba mu yi ta ba ya zama na semester har huɗu, shekara 2 kenan. Muna da matsaloli da dama gaskiya, ko rashin lafiya mutum kai bai iya zuwa, a cikin fargaba muke da tsoro. Ba mu je gida ba for almost 5 years yanzu tunda mun ka baro iyayenmu. Kaga shi ma wata babbar damuwa ce gare mu. Muna ji muna gani ba mu da halin da za mu koma musu saboda matsalolin ga rayuwa babu tabbas. Wasu ma sun rasa iyayensu muna nan, wasu kuma iyayenmu ba su da lafiya. Mu ma kan ba mu sani ba ko za mu iya ko za mu koma mu same su.
Kan haka na tuntuɓi ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara, inda Malam Suleiman Bala Idris, mai magana da yan gwamnan jihar, ya ce suna sane da hakan kuma matsala ce da suka gada, amma yanzu haka suna ƙoƙarin ɗaukar matakan gaggawa domin taimakawa ɗaliban.
Eh, wato abin da ke faruwa matsala ce wadda ta samo asali tun daga gwamnatin da ta gabace mu. Matsaloli birjik marasa daɗi, marasa kyau.
Wato akwai masu zargin cewa waɗannan ɗaliban saboda ita tsohuwar gwamnatin Matawallen Maradun ce ta tura su karatu waɗannan ƙasashen, kamar shi yasa aka yi shakulatin ɓangaro da lamarin su aka watsar da su.
Abin da ke faruwa shine bayan an yi bincike akwai su a Cyprus, sannan gaba ɗaya an yi watsi da su. Ina faɗa maka wannan tun kafin mu zo kenan.
Kamar akwai wani taimakon gaggawa da aka yi musu, musamman samar da abinci ko matsuguni, kafin a ga cewa sauran
Akwai taimakon. Ina tabbatar maka cewa cikin 'yan kwanakin nan a shirin da gwamnatin Zamfara ta yi za ta biya ma waɗannan ɗalibai duk waɗannan abubuwan da suka shafi matsuguni da kuɗin kashewa.
A Najeriya dai an sha samun gwamnatoci da dama da ke tura ɗalibai a ƙasashen waje da sunan karatu, amma daga bisani idan an samu sauyin gwamnati a watsar da su ba tare da la'akari da muhimmancin abin da za su karanta ba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labaran wasanni a taƙaice.
Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya kare Jude Bellingham saboda rage ƙoƙarin da ya yi a ƙungiyar, yana cewa aikin da yake yi a ƙungiyar a yanzu ya zarce cin ƙwallaye. Bellingham bai ci ko ƙwallo ɗaya ba cikin wasa tara da ya buga a wannan kakar, bayan ƙwallo 23 da ya ci a bara a duka gasanni. Rawar da ɗan wasan ke takawa a ƙungiyar ta sauya tun bayan zuwan Kylian Mbappe. Real za ta fafata da Borussia Dortmund ne a ranar Talata a gasar Champions. Za kuma ta karɓi bakuncin Barcelona a wasan El Clasico da za a ɓarje gumi a ranar Asabar. Magoya bayan Arsenal sun fara kokawa kan yawan jan katin da ƙungiyar ke samu ƙarƙashin kocin su Mikel Arteta. Arsenal ta karɓi jan kati 18 daga ranar 26 ga watan Disambar 2019 da Arteta ya fara jan ragamar ƙungiyar zuwa yau. Ta wuce kowace ƙungiya yawan karɓar jan kati a wannan lokaci. Na bayan nan shine wanda aka baiwa William Saliba a wasan da suka buga a ranar Asabar a Premier, Bournemouth ta ci su 2 babu ko ɗaya. A sakamakon wasannin Premier Najeriya da aka yi a jiya, Ikorodu City ta ci Lobi Stars 4-2, Niger Tornadoes ta sha kashi a hannun Rivers United da ci 1 mai ban haushi. Akwa da Enugu Rangers sun tashi babu ci, Shooting Stars ta doke Katsina United da ci 1 mai ban haushi.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakken labaran wasannin. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma nan da minti 30 idan Allah ya kai mu za mu dawo a shirinmu na hantsi. A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da ya shirya shirin, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.